Taɓa manzan Allah wani layi ne ja wanda ba za mu saurara wa duk wanda zai tsallaka shi ba.
Kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi, annabi ne.
Kwanan nan a cikinsu aka samu mutumin da ya ce salatin tunajjina, shi ma fa a mafarki aka same shi. A mafarki aka same shi. Shi ma suka ce ya fi na annabi, wai na annabi ma akwai tauye darajar manzon Allah a ciki. Amma duk wannan abin da na gaya muku ba su iya zuwa sun kai su gurin hukuma ba, ba su iya tayar da jijiyar wuya ba. Me yasa? Saboda waɗannan sun yarda da shehunansu.
Har ila yau dai malamai daga ɓangaren Ahlus Sunna na ci gaba da bayyana mamaki da ta'ajibi game da ƙaddiyar Sheikh Lawal Abubakar Triumph, a yadda aka ga malaman ɗariku sun tsaya tsayin daka domin tabbatar da cewa Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin ya taɓa janabin fiyayyen halitta nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk da kuwa ya kore wannan tuhume-tuhume da ake masa a gaban kwamitin shura. Amma ga malami daga cikin Sheikh Nazifi Alkarmawi ya furta kalma kan fiyayyen halitta nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da babu ko kwanto ko ayar tambaya cewa taɓa janabinsa ce, amma babu wani daga cikinsu da yake tuhumarsa ko ƙoƙarin kira ga mahukunta da a hukunta shi, wanda hakan ke ƙara jefa ayar tambaya a zukatan al'umma game da soyayyar mabiya ɗarikun akan fiyayyen halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai shugaban kwamitin shura na jihar Kano ya yi bishara da cewa suna nan suna shirye-shiryen gurfanar da Sheikh Nazifi Alkarmawun a bisa tuhume-tuhumen da ake yi masa.
Karmawi da kake faɗa, Karmawi ne koko Karmawi?
Karmawi.
Karmawi ne. Ni gaskiyar magana Allah ya sani ban ma ji mai ce ba. Amma akwai petition a gabansa. Amma lokacin A gaban shura.
A gaban ku.
Wanda ofis ɗin SSG ya turo mana. Amma lokacin da aka kawo petition ɗin nan, already mun yi nisa akan harkar Malam. To yanzu ka ce ka sake dawowa, ka sake yi. In fact, a cikin waɗannan kwamitin ma akwai waɗanda suke ganin masu ba sai ma an kira shi ba, sai dai a kira shi ko a yi masa nasiha. Amma ba mu mai presenting wannan side talk kenan. Amma ba mu mai presenting a petitions ɗin gaban nan kwamiti ba, amma a yi deciding me za a yi wanda is there pending. Muna so mu gama wannan ne yadda ya ɗau wato attention na duniyar musulmi ma. To already muke so jan kafa akan wannan matsalar ba ta da amfani. Saboda haka muke so a yi ƙauri a gama shi, sannan in an zo wannan meeting ɗin, in Allah da za mu gabatar da wannan petition kuma.
Na kan Karmawi ɗin.
Na kan Karmawi. Sannan gida kuma ya decide me ya kamata a yi. To ba zancen son kai ba ne. Ai kullum ina faɗan kana so ka fi ƙarfin kowa kai gaskiya, ba yadda za a yi da kai. Amma ba son kai akan wannan magana.
Amma dai akwai ƙorafi akan shi a gaban majalisar shura, kamar yadda aka yi ƙorafi akan Malam
Su kuwa ɓangaren malaman ɗarikun na ci gaba da jefa tuhumar su ne kawai akan Sheikh Lawal Abubakar Triumph, tare da yin baris da kalaman ɗan uwan Sheikh Nazifi Alkarmawi.
Mu ɗariƙar Tijjaniya, khasatan almajiran Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu, an san mu da soyayyar manzo Allah. Kuma taɓa manzo Allah wani layi ne ja wanda ba za mu saurara wa duk wanda zai tsallaka shi ba. Saboda haka duk wanda ya ce zai taɓa wannan janibin, to so yake ya taɓa ƙwayar idansa. Don an ce in ana wasa da kibiya to ka aje kusa da ido. To wanda ku duk ya taɓa janibin manzo Allah ya kai kibiya kan idansa. To majalisar shura ta ɗariƙar Tijjaniya ta zauna ta kalli duk irin abin da ya gudana da kuma yanzu yake gudana, sai ya ga wajibi ne ita ma ta fitar da matsayarta akan wannan abubuwa da suke faruwa. Duk da an san cewa duk wani ɗan Tijjaniya abin nan da yake faruwa ba zai yarda da shi ba. Kowannenmu muna da yaƙini zai iya ba da kansa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fitar da wani bayani wanda za a sanar da duniya cewa meye matsayin wannan majalisa tamu mai albarka. A yau Lahadi 25 ga watan Rabi'u Thani, hijira tana 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan Oktoba, tarihin miladiya Shekara ta 2025, Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya tana gabatar da matsayinta kan masu furta maganganu na rashin ladabi ga janibin shugaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka matsayin Majalisar Shura gashi nan zai zo kamar haka. Na ɗaya, Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya tana tabbatarwa da jama'a cewa matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na girmamawa, na girmansa da ɗaukakarsa da martabarsa abu ne wanda yake wajibi ga dukkan musulmi ya imani da shi. Duk wani musulmi dole ya riƙe cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi shi, ya fi iyayensa, kuma ya kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba lokaci ne da za a ce a kawo ayoyi ba, duk ayoyi da suke nuna martabar manzon Allah duk ga su nan, duk muna ta karanta su. Na biyu, wajibi ne ga dukkan malamai da su dinga kiyaye harsunansu lokacin da suke bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba kowace kalma za su ɗora wa Annabi ba. Sannan dukkan lafazi da babu martabawa ko girmamawa a cikinsa, to haramun ne ga mai wa'azi, wato in dai ba girmamawa ba ladabi a cikin wannan lafazin, to haramun ne ya danganta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wajibi ne wato Annabi sallallahu alaihi wasallam duk kalmar da za ta fuskance shi ya zama kalma ce wacce take kyakkyawa cikin ladabi da biyayya.
Yanzu wannan shekara abin da suke so su samar shine ce Ahlus sunna maƙiyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To amma sai Allah ya kare mu ta hanyar da yaron da aka ƙona wa gida a Sharifai ɗan ɗariƙa ne ya taɓa darajar Annabi har gidansu aka rushe. Abdul Inyas yana Abdullahi ya canja ya koma Abdul Inyas, ya ce zai yi manzon Allah kaza akan Ibrahim Inyas. A cikinsu yake. A cikinsu aka samu mutumin da ya ce salatin da aka samu a mafarki ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce salatul fati gaba take da salatul Ibrahimiyya. Kwanan nan a cikinsu aka samu mutumin da ya ce salatul tunajjina shi ma fa a mafarki aka same shi. A mafarki aka same shi. Shi ma suka ce ya fi na Annabi, wai na Annabi ma akwai tauye darajar manzon Allah a ciki. Abinda suke suna sun fi manzon Allah sanin darajar kansa. Abinda suke so suna kenan. A cikin wannan bayan Allah aka samu wanda suke waƙar Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya. A cikin su aka samu wanda suke waƙar afwan afwan ya Barhama, wai aikin da ka ba Ubangiji ya kasa sai an taimaka masa. A cikin su aka samu. A cikin su aka samu kwanan nan cikin yaran da suke tsagalgalewa a Bauchi, aka samu wani siffanta manzon Allah da damo. Damo dabba ne ko ba dabba ba ne? A cikin su aka samu mutumin da ya siffanta manzon Allah sai salama ya ce in kai mafarki kaga katar raƙumi, kowa ya san maganar da ya faɗa. Kai a cikin su aka samu wani wanda ya ce Annabi sai salama ya ce mai ɗan ƙanƙanin bawa. Amma duka wannan abin da na gaya muku ba su iya zuwa sun kai su gurin hukuma ba, ba su iya tayar da jijiyar wuya ba. Me yasa? Saboda waɗannan sun yadda da shehunansu, manzan Allah kaɗai suke taɓawa da Allah, amma tunda sun yadda da shehunansu shikenan ba su laifi ba. Da Allah mun gane?
Har ila yau dai daga ɓangaren malaman Ahlus Sunnan na ci gaba da mai da martani game da haɗakar mabiya ɗariku da 'yan ƙalaƙato domin yaƙar Ahlus Sunna, inda malaman Ahlus Sunnan ke ci gaba da mai da martani kamar haka.
Matashi ɗaya ma za mu haɗa shi da shi, sa'an shi, ko mu haɗa shi da Baffa Hotoro, Sheikh Baffa Hotoro, ko mu haɗa shi da Sheikh Musa Asadus Sunnah, su ne matasa da za a ci sawo'in shi, ko su Sheikh Lawal Triumph, amma ba mu ba ma. Amma mu in gwamnati ta ce mu yi da shi sai mu yi, amma ba kan wai shi sa mu ba ne. To kai masussuka daga an ce a zo a yi muƙabala da kai kawai sai ka ruɗe, ashe kai matsoraci ne. Da ai shi ne yake ko kuma yan ɗariƙu ya gama tsitsine muku, ya gama ce muku kaza kaza, ya za ya Ba abin da bai faɗa ba, an sassa muku bidiyon wai dan kin Allah sai ga suna rubuta wai ai ya tuba. Shi ya gaya muku? To wallahi tuban mu zuru ne. Kuma ma mu da muke ce muku wai a haɗa kai, wallahi ba wai akan mu ba za mu iya faɗan ba ne, faɗan hujja, ba faɗan makami ba, faɗan hujja. Kar wani ya juya min karatu. Faɗa na hujja, wallahi masu kama bai isa komai. To kakan shi ma mai tatsi ne, mai ya kulla balle shi. Ainihin mai tatsinin da ya tada rigima a Kano, aka kashe bayan Allah, ba haka ya mutu a banza ba? Ya ga bayan izala? ‘Yan Boko Haram da suka fito, su kashe wannan, su kashe wannan, su kashe, su suka kashe Sheikh Jafar, su suka kashe Sheikh Albani Zaria, daga dukkan bincike da ya bayyana daga jami'an tsaro. Sun ga bayan sunna? An daina sunna? Yanzu an daina jin Albani, an daina jin Sheikh Jafar? Yanzu ne ma aka fi jin su. To, saboda haka wanda yake tunanin wai zai haɗa kai da wani wai a yaƙi sunna, wallahi tallahi kana ɓata lokacin ka ne. In dai ba a yaƙi Kirista an hana shi addini a Najeriya ba, kai kana jin to mai bautan gunki ma a Najeriya fa a constitution yana da iko. A constitution ba? Kuma da constitution ake aiki. To wani gangami ne za ku yi ku ce wai za ku hana sunna? Wai yana ce wai ya ma wai ‘yan izala ritaya. A'a, ka ce dai kama ‘yan ɗariƙa ritaya. Waye ka ga yana shiga Kala Kato in ba ‘yan ɗariƙa ba? Wallahi su yake ja. Wani ahlus sunna, ga mun ahlus sunna daga ga ya shiga Kala Kato. Wallahi ba shi. Sai dai ‘yan ɗariƙa. Nan ne yake kwasan su dama. Shi yasa ya shigo cikin ku. Saboda haka in kuna ganin cewa wai da muka ce a haɗa kai, mu mun ɗauka ne ai ku da mu mun fi kusa dalili. Muna da saɓani da ku ƙwarai. Amma da mu da ku mun yadda da dukkan littafan hadisan nan na duniyar musulunci. Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, Ahmad, Muwatta Malik, Daraqutni, duka ka lissafo su. Da mu da ku ƴan ɗariƙa mun yadda da littafan nan. Ashe mun yadda da Qur'ani, mun yadda da hadisai, littafan fiqh tun daga qawaidi har ka kai muktasar, Muwatta Malik, Tuhfatul Hukkam, Mudawwana, duk wata littafi da ka sani. Al'um in kana Shafi'iyya ne na Imamu Shafi'i. Ar-Rauda idan kana Hannafiya ne, duk ka je ka shiga. Mun haɗu da ku akan yadda da littafan fiqh ko? Shine sai muka ga ku duk saɓan da ke tsakaninmu da ku 'yan ɗariƙa, Tijjaniya ne, Kadiriya ne, mun fi kusa da ku. Ba wai muna ce mu haɗu da ku ne a yaƙi mai yaƙan hadisi wai dan ba za mu iya ba. Amma in kuna ganin shine abokin tafiya, ku je an ban muku. Mu kuma za mu ci gaba da yaƙan shi da hujja, kuma wallahi sai mun kai shi ƙasa da hujja. Wallahi sai mun kai shi ƙasa da hujja. Kuma tsitsiyan nan sai an yi, in Allah ya yarda. Duk wani walla-wallan shi ya gama yawace yawacen sai ya dawo an tsitsiye shi. Sai ya kawo mana hujja na cewa Ƙur'ani kaɗai ne za a aiki da shi. Saboda haka wannan shine to. Don haka ka zama kana da shugaba. Ita izala da aka samu wannan ɗan saɓani shine yake bi yana gaggaya musu wai in mutum zai musulunci to izalan Kaduna zai ko ta Jos ko ma ta ina ce, ina ruwanka? Ina ruwanka? Kala katan kuma yanzu guda nawa ne? Ɗan gungu kala katan shi daban. Akwai wasu ma su dakta wane ne, wani dakta na nan shi ma da nashi kala katan. Su ba sa ma sallah. Ba ku ji wanda aka fira da shi ba ɗan kala katan? Ya ce ai su masu suka ma kafirai ne, in ji shi da su ɗan gungu saboda suna sallah. Ya ce ainihin ƙala, ya ce ainihin Ƙur'ani zalla ba sallah. Ya ce ina ne aka ce ai sallah ma Ƙur'ani? Ba ku ba ga bidiyon ba? To, yana nan a Facebook an yi fira da shi. Saboda haka masussuka masu ƙananan 'yan tatsine ne. Shi wannan shine shugabansu. Tunda shi sallah ma bai yadda da ita ba. Kawai yadda da Ƙur'ani shikenan an gama, kar ma kai sallah. Saboda ku yan dariƙa ku je ga masussukan nan ku goya shi. Ba shikenan ba, mu kuma muna nan sai mun yaƙi wannan aƙida da hujja ta Kala Kato, kuma Allah da sai an yi muƙabala da masussuka.
Saboda haka ka zama kana da tsari, ka zama ka san ina kake, ka bi gaskiya ba ƙarya ba, ka ce wai kowa naka ba, wannan ba karatu ba ne.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulman mu baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin mu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.